Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger da Larabawa da ake kiransu Mahamid a wajejen Difa. Hayaniya ta taso kwanakin baya, haƙƙinsu da ba haƙƙinsu ba, 'yan Niger ba 'yan Niger ba. To hukumar Niger ta yi zama na musamman a bisan su, kuma Niger ta hiddo wani bayani na cewa mutanen nan fa kisa kawai suke a cikin Niger, suna cikin sababin da 'yan ta'adda suka dame mu a Niger. Ku ji dalla-dallan abin da gubernar kin Difa da sauran manyan ma'aikata a Difa suka faɗi a bisa Larabawan Mahamid. Yana da kyau da farko mu fahimci cewa nan ana maganan Larabawan da ake kiransu Mahamid, wanda yawancinsu sun hito ne daga Sudan, suka bi ta hanyoyi har suka iso Niger, suka zamna a wajejen Difa, kuma yanzu suke tada tarzoma. A wannan bidiyon da bayanin gubernar na Difa da manyan ma'aikata ana yin shi ne a bisa kan Larabawa da ake kiransu Mahamid. Taro ne aka yi tunda wayannan sun hito suna cewa su 'yan ƙasa ne, a ba su haƙƙinsu, a yi musu takardun aihuwa, a yi musu nationality. Gouverneur na Difa, General Bagadoma, ya zamna da jami'an tsaro, ya zamna da ma'aikatan état civil masu kula da haƙƙin 'yan ƙasa, a ba su nationality ko kuma a yi musu takardun aihuwa. Sun yi bayani mai matuƙar muhimmanci. Da farko daga ma'aikatan hukuma suka bayyana mana da cewa a ƙa'idance Larabawan nan na Mahamid sun zo ne Niger, kuma a ƙa'idan Niger, wanda ya zo Niger ya zo zama ba shi da haƙƙin ya ce wai a zo a bashi
takardar aihuwa.
Tun da ba ɗan Niger ba ne, kuma ba ma a cikin Niger aka aihe shi ba. Sannan kuma maganar nationality ita ma haka, musamman ma na cewa Larabawan Mahamid kinnan dukansu in sun zo Niger sun zamna a wajejen Difan, suna zuwa ma da takardun wasu ƙasashe na waje. Kenan déjà suna faɗin ga da ƙasan da suka zo, ta ne za su ce a ba su takarda ta aihuwa kuma a ba su nationality a Niger? A ƙa'idance kenan a Niger Larabawan Mahamid ba su da izinin takardun aihuwa, acte de naissance da certificat de nationalité da takardar zama ɗan ƙasa. Bayani daga gouverneur na Difa a bisa kan Larabawan Mahamid, ya ce mutane ne wanda tun da suka zo suka fara zama a wajejen Difa nan ba abin da suke sai tada hankalin 'yan ƙasa. Mutane ne wanda suna yawo da bindigogi ba tare da an ba su izini ba. Mutane ne wanda suna iya aiki da bindiga a ɗan ƙaramin faɗa. Mutane ne wanda suna so kullum su yi dominer, su zamanto cewa su ne suke kamar ma hukunci a bisa ƙabilu, musamman ma Kanuri, Fulani da Baduma, wanda su ne asalin wanda suke zamana a wajejen Difa. Ya kawo tarihin aikin ta'addanci da kama ma 'yan ta'adda da ƙabilan Mahamid suke a yankin Difa. A tarihi na kaɗan shekara 3 daga 2023 zuwa yanzu, ta'addanci da aiki da suke yi na saida ƙwaya, na saida kayan yaƙi, bindigogi kenan, kuma na tada tarzoma a wajejen Difa. Ya fara daga tun wajejen 2023, ya ce a 13 ga watan Juye na 2023 a wani gari da ake kiran shi Baduri, aka bindiga guda tara aka kama a bisa wani mota wanda ake kiranta ƙurƙura. Bindigogin nan su wannan ƙabila na Mahamid sun ɗauko su ne za su su kai ma 'yan ta'addan Boko Haram da suke wani wuri da ake kiran shi Gagamari. 14 ga watan Juye a 2023 kin kuma kenan, baya kwana 3, aka kama su a cikin mota da kartushi 28,000 a wajejen Cancandi, inda za su kai ma 'yan ta'adda shi ma wanda suke jiran su a wajejen Shatimari. 5 ga watan Oktoba na 2023, mota biyar na Hilux sun hito daga Libi sun shigo wurin, sojawanmu suka bi su, basu cin musu ba. Da aka ci gaba da bincike aka gano da cewa mota biyar kinan Hilux sun hito ne da kayayyakin yaƙi, bindigogi da kartushi da wasu abubuwa saura kenan, wanda za su kai ma 'yan ta'adda, musamman ma a wajejen Maine-Soroa. Ranar 16 ga watan Abril 2024, daga Libi kayayyaki suka hito masu yawa na ta'addanci wanda su ƙabilan Muhammad suka shigo da su. Da suka shigo da su suka aje su a wuri guda biyu, a wani wuri da ake kiran shi Bongaral da kuma wani ƙauye da ake kiran shi ko gari da ake kiran shi Gonar Sarki. A wannan wurin suka hidda wa'annan kayayyakin yaƙin, sai suka ɗora shi a raƙuma suka je kenan. Ranar 19 a cikin watan, bayan shi da kwana ɗaya kenan, suka tahi suka raba ma 'yan ta'adda wanda suke kiran su, wanda suna jiran su a bakin wajejen Lake Chad. Ranar 4 ga watan Mai na 2024, a wani wuri da ake kiran shi Bulagana da Lamba, tsakanin wa'annan guda biyu, su kabilan Muhammad suka hido da kayayyakin ta'addanci a bisa raƙuma.
A cikin wajejen frontière da Nigeria, wanda a har ranar nan, ranar 4 ga watan Afrilu 2024, sojawan Nigeria suka je musu, suka yi musu harbe-harbe na bisa da suka tashi da 'yan ta'adda da yawa, har aka kashe mutum shidda na Mahamid kinnan sun je su kai ma 'yan ta'adda kayan yaƙi a Boko Haram a cikin Nigeria da su da dabbobinsu. Ranar 27 ga watan Oktoba na 2025, 'yan Mahamid kinnan, kabilan nan a cikin Difa, suka kashe mutum biyar a wani wuri da ake kiran shi na Galewa a yankin Difa kawai, dan an yi katari wani nasu guda ya rasu. Ranar 16 ga watan Janvier na wannan shekara na 2026, kayayyakin yaƙi suka hito suka kai ma 'yan Boko Haram a bisa raƙuma. Idan sun shigo da kayansu, bisa raƙuma suke ɗorawa su je su kai musu a wani wuri da ake kiran shi Ingalala. Tsakanin ranar 14 da 24 ga watan Avril na 2026 na wannan shekaran a N'Guigmi, sojawanmu suka yi bincike a cikin wajejen N'Guigmi na kwana 10. A wannan binciken da sojawa suka yi, suka kama daga hannun wannan kabila ta Mahamid bindiga automatic guda da AK 47 guda 14 da wata bindiga babba guda da ake kiran shi APA wani abu, da kartushi fiye da 47,000 kala-kalansu daban-daban aka kama. Aka kama mota guda shidda, a cikinsu akwai mota guda Land Cruiser da akwai mota guda Hilux. Cikin wannan binciken sojawa har sun ma kona wata mota guda tunda sun nemi su gudu. Appareil na Starlink guda, portable guda biyar, a cikinsu akwai portable guda Thuraya, sannan kuma da takaddunsu, ana ma zancen kenan takaddun nationality da takaddunsu na ƙasashe daban-daban. Ƙarin abun da ya tabbatar da wannan bayanin na governor da jami'an tsaro da suka yi na cewa akwai 'yan ta'adda wanda aka kama, kamar ko kuma wasu wanda suka gudu daga hannun 'yan Boko Haram, ko kuma wasu 'yan ta'adda wanda suka tuba suka zo suka aje bindigoginsu ga hannun sojawa. A cikin duka bayanai da suke yi, suke tabbatar da cewa kabilan Mahamid, Larabawan da suka zo suka zamna a wajejen Difa, aikin da suke kawo ma 'yan ta'adda bindigogi, tallan ƙwayayyaki da yin mugun abu da faɗace-faɗace da makamai da damun mazaunan Difa 'yan asali kenan. Wannan abu ne wanda 'yan Nijar ya kamata mu sani. Larabawan Mahamid ba 'yan Nijar ba ne, wannan daga bayanin hukuma da kanta. Kuma hukuma ta tashi ta ɗaukan musu mataki, ko mu ce hukuma tana ɗaukan musu mataki, hukuma ta san me ya kamata a yi kenan. Larabawan nan, in ma suna jin Hausa, su sani, su san da cewa Nijar ba garin su bace. Idan Nijar ta ba su izinin su zamna, to akwai shuruɗai na Nijar da ya kamata su bi. Idan ba su bi ba, Nijar za ta bi bayan su. Zancen wai su zo su ce suna so dole a ba su acte de naissance, takardun aihuwa, Nijar ta ce wannan bai ma taso ba. Zancen a ba su nationality a dole bai taso ba kenan. Kuma ga abun da suke, kuma hukumar mu za ta tashi musu tsaye. 'Yan ƙasa, yana da kyau mu gane na cewa sabuwar tahiyan CNSP ba tahiya ba ce irin ta da. Ba lokacin da 'yan siyasa suka bari kowa ya zo ya riƙa zama, Nijar ta zama wannan ƙasa bartakai. Cikin abubuwan da suka ɓata ƙasar mu Nijar da ta'addanci shine na cewa ba mu yi controlling frontière kinmu ba. Daga kowane frontière kowa shiga da hita yake kamar yadda ya ga dama, sai wasu ba 'yan ƙasa ba, kamar abin da yake faruwa da su wannan Muhammad King, ba 'yan ƙasa ba ne, dan sun ɗan zamna wasu shekara da shekaru, ɗiyansu sun girma a wurin, suke ganin na cewa haƙƙinsu ne. Dama da laifin da hukumominmu na siyasa suka yi, gashi na yanzu ana neman a gyara kenan. Muke fatan abin nan insha Allah a gyara. Abu ne wannan mai matuƙar haɗari. Mayan ƙasa, mu gane na cewa wa'annan mutanen ba wai 'yan ƙasa ba ne, shine yasa hukuma take ɗaukar musu matakai. Allah ya kawo mana tsaro a cikin ƙasar mu Nijar. Allah ya sa wannan annoban ta rashin tsaron frontière ya ta zamanto cewa hukumar mu da sojawan mu sun yi controlling ta, tunda in baka da control a frontière kinka, baiwa ka yi tsaron ƙasanka. Allah ya kama mana, Allah ya kama ma General Bagadoma da ma'aikatan shi da jami'an tsaro da suke wajejen Difa don su tabbatar da tsaro a wannan yankin. Allah ya kama ma kuma duka gouverneur kinmu na region daban-daban don su tabbatar da tsaro, da su da jami'an tsaro da suke duka cikin daji a ƙasar mu Niger. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya samu dace.